Ya ce wa yukrimu zawi rahimihi, Annabi alaihi salatu wassalam yana girmama maziyartansa alaihi salatu wassalam. Idan aka ce ga waɗanda suka ziyarci Annabi, to Annabi alaihi salatu wassalam yana girmama su, yana karrama su, kuma duk abin da ya kamata a yi wa baƙo wanda ya ziyarce shi, Annabi alaihi salatu wassalam yana yi. A nan gaba za mu ji irin wato abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam yake wa wanda ya ziyarce shi don girmama shi da karrama shi a cikin littafin a gaba. An gane ai. Sannan ya ce wa yusilihum min gairi an yi usirhum. Annabi alaihi salatu wassalam yana sadar da zumuncin ‘yan uwansa, an gane ai, min gairi an yi usirhum, ba tare da ya fifita wasunsu ba, alaman huwa afdalu minhum, a bisa waɗanda suka fi su wato falala da girma. An gane ai. Idan ya zama na misali kana da ‘yan uwa, ka gane, an fahimce ni, amma kana da waɗa misali a ce a ‘yan uwanka wancan ya fi wannan kuɗi, an gane ai, to sai ka dinga ziyartar wanda yake wannan mai kuɗin, amma wannan ka wofantar da shi, saboda kana ganin wannan ya fi shi falala, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza. To Annabi baya wannan alaihi salatu wassalam. Ko kuma wannan a'a yana da wata sarauta ko wani alfarma ko wani abu da zaka je ka dinga ziyartarsa, amma wannan ɗan uwanka ne, ba shi da wani abu da zaka iya zuwa saboda tunaninka wannan. A'a, shi zumunci ana yin sa ne dan Allah, dan girman Allah, dan zatin Allah. Shi yasa akwai wani bawan Allah kafin zuwan manzon Allah alaihi salatu wassalam, Annabi ya ba mu labarinsa a hadisi, ya shirya zai tafi ziyara. Allah subhanahu ta'ala sai ya aiko wani mala'ika a siffa ta bashariya, kawai sai ya datse hanyar. Ai wannan mutum yana zuwa kawai sai ya tare shi, suka gaisa. Ya ce, bawan Allah, ina za ka? Ya ce, zan je alƙarya kaza. Ya ce, kai ko me za ka je kai a alƙaryar nan? Ya ce, zan je na ziyarci ‘yar uwata ne. Sai ce, to da za ka je ka ziyarce ta, shin akwai wani abu da ka tanada wanda za ka kai mata? Sai ce a'a. Sai ce, to akwai wani abu da kake raino a wajenta wanda in ka je za kake sa ran za ta baka? Sai ce a'a. Sai ce, to saboda me za ka je? Ya ce, zan je in ziyarce ta ne dan Allah, dan zatin Allah. Allah ya ce ai zumunci. Wannan ya ce gaskiya ne. Ya ce, to ine maka bushara da samun rahamar Allah. Ni ba mutum ba ne ba, mala'ika ne Allah ya aiko ni tare da ilimin Allah ya sani in jarraba ka, shin dan shi za ka yi wannan zumunci ko ba dan shi za ka yi ba? To Allah ya gano dan shi za ka yi. To kaga zumunci dan Allah ake yinsa. Kar ka duba, ai ni nake zuwa wajensa, shi baya zuwa wajena, don haka ba zan ƙara zuwa wajensa ba sai ya zo min. A'a, ai shi cikar zumunci, kama je wa wanda baya zo ma shine ka raya zumunci. An gane ai. To don haka shi zumunci, Annabi alaihi salatu wasalam ya gaya mana zumunci wato abu ne mai girma, abu ne mai matuƙar matsayi a gurin Allah, saboda Allah ya tsago zumunci ne daga sunansa Ar-Rahim, sai ya sa masa suna Rahim, shi zumunci kenan. Wannan ta sa Allah subhanahu ta'ala da ya tsara ya tsago wato shi ainihin zumunci, sai zumunci Allah ya ba shi damar yayi magana, sai ya ce, ya Ubangiji, ka sadar da duk wanda ya sadar da ni da rahamarka, ka yanke duk wanda ya yanke ni daga rahamarka. Ka ji abin da zumunci ya ce. Shi yasa ai siraɗi matattakala guda bakwai ce. Za a tambaye ka sallah, azumi, zakka, hajji, za a tambaye ka wannan. Sannan za a tambaye ka ya amru bil ma'ruf wa yanhauna anil munkar, sannan sai arrahim, zumunci na bakwai, shine matattakala ta ƙarshe.
Idan waɗannan duka ka tsallake ka sha, sai ka je kan zumunci, a nan ka samu matsala, to magana ta lalace. Shi yasa za ka ji wasu sun mai da zumunci ba a bakin komai ba. Dan ni na ji wanda ya ce, ai zumunci shi kawai abin da ya ɗauki zumunci, iya waɗanda suka haife shi da waɗanda ya haifa, iya su kaɗai suke da haƙƙin zumunci a kansa. Ka ji wani jahilci. Iya waɗanda suka haife shi da waɗanda suka haifa shi su kaɗai ne, ragowar duk ‘yan uwansa ba abin da ya dame shi da su. Kaga wannan ai jahilci ne, lalata zumunci ne. An gane ai. To don haka Annabi alaihi salatu wassalam yana sadar da zumuncin ‘yan uwansa, amma fa ba tare da Annabi ya fifita waɗancan akan waɗannan ba, alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce, wala ya jifu ala ahadin, Annabi alaihi salatu wassalam baya jafa'i ga wani mutum ɗaya, ko kuma bai taɓa yin jafa'i ga wani mutum ɗaya ba. Jafa'i shine misali wani ya sai a nan ma ya kawo, ya ce wala ya tufi ala ahadin, baya jafa'i ga wani mutum ɗaya, walau fa'ala ma'ahu ma yujiful jafa'a, ko da shi ya aikata abin da za a yi ma jafa'in. An gane ai, kai wani abu, Annabi ya ce, kai dai Allah ya wadaranka, Annabi bai taɓa ba. Ko Allah ya tsine ma, kaga jafa'i ne. Ko kuma Allah ya la'ance ka, Annabi baya wannan, baya wannan ma jafa'i ne. An gane ai. Ko kuma wane me yasa ka aikata kaza, to Allah ya ma, Annabi baya wannan, alaihi salatu wassalam. To shi yasa Annabi baya jafa'i. Kuma ko da mutum ya aikata abin da za a yi mar jafa'in, Annabi baya yi, sai dai to Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka, haka manzon Allah yake alaihi salatu wassalam. Sannan ya ce wa ya qabulu itazaral mu'tazira, Annabi alaihi salatu wassalam yana karɓar hanzarin mai ba da hanzari, shine yana karɓar uzurin wanda ya ba shi uzuri. Walau fa'ala ma fa'ala, ko da ya aikata abin da ya aikata, Annabi alaihi salatu wassalam yana karɓar uzurinsa. An gane ai, da ka aikata abu, Annabi ya ce ka sai ce wallahi ya ma'aikin Allah, dalili kaza, dalili kaza yasa na aikata kaza. Annabi sai ya karɓi uzurinsa. Ko me yasa ba kai kaza ba? Ya ma'aikin Allah, wallahi saboda uzuri kaza, saboda dalili kaza. To shi yasa yi wa mutum uzuri yana daga ainihin wato koyi da Annabi alaihi salatu wasalam, kuma yana daga kyakkyawar ɗabi'ar manzon Allah, kai wa mutum uzuri. An gane ai, saboda.